Sabulun tsarki wanda Tilawa TV ta samar ya sauka. Wannan sabulun mata kaɗai suke amfani da shi, kuma yana aiki ga mata wajen aiki sama da 10. Aiki yake a jikin mace saboda wato ya'ani wajen ayyuka 10 yake yi. Wallahi wannan ko siye kika yi kina siyarwa sai kin samu amfani. Ina tabbatar miki, ki sara a inda kike ki riƙa saida ma mata, za ki samu kuɗin shiga kuma za ki samu lada. Gashi dai mun haɗa sabulun tsarki. Duk waɗannan matsaloli da zan ambata muku, insha Allahu rabbi wannan sabulun zai kauda muku. Albishir ne a gare ku mata. Na farko, matar da take fama da warin gaba ta yi amfani da wannan sabulun. Ƙaiƙayin gaba ta yi amfani da wannan sabulun. Buɗewar gaba ta yi amfani da wannan sabulun. Tusar gaba ta yi amfani da wannan sabulun. Bushewar gaba ta yi amfani da wannan sabulun. Infection mai fitar da farin ruwa ta yi amfani da wannan sabulun. Mai sa ƙaiƙayi na gaba ta yi amfani da wannan sabulun. Mai fitar da ƙuraje ta yi amfani da wannan sabulun. Matar da aka je wajen haihuwa aka ƙara ta, ta yi amfani da wannan sabulun. Matar da take jin gabanta yana bashi ko kuma al'adarta tana zuwa sai ta ɗauke sai ta dawo, ko kuma wani brown brown ya riƙa fitowa, ta yi amfani da wannan sabulun. Matar take fitar da farin ruwa a gabanta mai kamar nono ko mai kamar madara ta yi amfani da wannan sabulun. Sabulu ne wanda ko da waɗannan abubuwan da na lissafa gaba ɗaya baki da ko ɗaya a jikinki, wallahi ya kamata ki mallaki wannan. Domin na farko zai gyara wato private part ɗinki, zai gyara shi. Duk wasu abu in dai kina zuwa toilet, musamman a ce wadda take makaranta ko take kaza tana shiga toilet kala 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 kala, to wallahi ki sai sabulun tsarkin nan. Za ki ba mu kuɗi ki siya, kuma in Allah ya yarda sai mun samu lada a wajenki. Muna fatan duk wanda yake buƙata a faɗin Afirka, ina faɗin wannan maganar da babban murya la fakaran, in dai mota na zuwa, abin hawa na zuwa, duk inda kike a Afirka za mu iya tura miki wannan sabulun, kuma za ki yi amfani da shi, kuma za ki yi mana addu'a. Sai mun ji ku. A bidiyon baya na yi bayanin yadda da maza suke yawan cin daɗi, suke yawan ragargazan ragadada, haka ma matan, ba wai mazan ba ne kaɗai. Ina ji suna, eh wallahi malam gashi sai cin tsiya kaza, sai cin menene, sai cin amma zai iya har matan duk ana ci, ana cin daɗi, ana shan yogurt, ana cin maiƙo, ana cin tsire, ana cin balangu, ana cin awara, ana cin duk wani abu da ya shafi maiƙo. Zaƙi ko ina ruwan Saratu. In ta ga mai ice cream sha, yogurt, ɗan tamatsitsi, ɓalla kwabo, duk wani abin zaƙi bakinta na nan. Ti wannan in za a sha sai an maka siga. Zaƙi da maiƙo, zaƙi da maiƙo, waɗannan abubuwa guda biyu su suke ma mutane illa a cikin jikinsu, kuma su ne kusan ƙashin bayan wato rashin lafiyar mutane. To dole idan ya zamanto la mahalatan sai an ci zaƙin, sai an ci maiƙon. Mu irin mu dama ina maganar zaƙi da maiƙo, wanda suke fama da abin da za su ci yau da, amma masu cin daɗin suna nan suna ci. Kai har ma irin mu ɗin an mai da abincin dole sai da mai, sai da yaji, sai da kaza. Duk abin da za ka ci haka yake. To ga maganin zaƙi da maiƙo, mace ko namiji duk za a yi amfani da wannan maganin zaƙi da maiƙo. Rigakafi ne, gashi magani gashi abinci, sai dai ba kowane lokaci yake ba, amma yanzu lokacin shi ne. Duk yadda zaƙi da maiƙo ya yi katutu a cikin jikinka, kuma gashi ba ma son shan magani, to yi ƙoƙari ka riƙa samun rake. A ce aƙalla kullum rake sugar cane ɗin nan kullum ka sha sau biyu, yanka ɗaya na 100 ko na naira 100 ko na 200. Duk wani maiƙo da wani datti da wani zaƙi da wani zaƙi da maiƙo da yake cikin jikinka, Haka yake sulluɓar da wannan zaƙi da maiƙon. Haka za ka ga kana fitsarar da shi, za ka ga yadda fitsarinka yake canzawa. Rake wato amfanin da ke jikin shi yana da yawa. Na fara ɗauko muku wannan ne kaɗai domin kana cikin shi, kina cikin shi, ina cikin shi. Kullum sai mun ci zaƙi, kullum sai mun ci maiƙo. To ya zamanto a ce ka ɗauki rake ya zama maka wani wuridin ciki wanda ya zama maka azkar ɗin safe da maraice. Za ka sha da safe ko da rana, za ka sha da daddare. Sai dai ka a sha da yawa ga gwagware. Eh, gwagware mata da mazan dukkansu ka a sha da yawa, domin kuma yana da wani aiki nashi na musamman a wannan ɓangaren. Eh, duk da dai ban so in fito da abin. Eh, amma a sha kaɗan kaɗan. Waɗanda ba su da aure su sha kaɗan kaɗan. Kar a je a jawo babban matsala. Amma duk mutumin da yake da zaƙi da maiƙo, mai fama da yaji, kai ƙoƙari kana shan rake, in Allah ya yarda zai wanke maka zaƙi da maiƙo tatas. Ga zaƙi ga ruwa, sannan zaƙin shi ba mai cutarwa ba ne. Ruwan jikin shi mai ƙara lafiya ne, mai fitar da datti ne. To Allah ya sa a gwada. Idan har kai amfani ko kika yi amfani da ruwan raken nan, wasu ƙasashen akwai ruwan raken kuma shi ne. Amma mu nan Allah ya sa ga yanan natural, ga yanan za ka yi ta kantara. Idan kuma ba haƙora ka daddaka ka matse ka riƙa sha. In Allah da zai taimake ka. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada to a yi sharing a gaya ma al'umma, za ka samu ladar. Ma'assalam.